Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Don haka Maryam, ina sauraron ki. Ki faɗa min ra'ayinki a game da ni, please. Maryam wacce kanta ke a doke lokacin cikin zuciyarta, haƙiƙa maganganun uncle gaskiya ne, amma kuma ta yaya za ta faɗa mishi cewa yanzu ta amince da shi kai tsaye ya yarda da ita, bayan yana sane da irin yadda aka yi ta kwasa da ita a kan shi, da kuma irin yadda son AA yake a zuciyarta har ba ta iya ɓoyewa. Tambayar da ya ƙara yi sai ta ga ai kawai ta faɗa mai gaskiya zai fi. Abin mamaki kuma sai ta ji bakin ta ya nauyi, ta furta mai kowane irin kalma, sai dai kuma izuwa yanzu ƙarya ne ta ce bata ji wani abu akan Yusuf ɗin ba. Sai dai tana ƙoƙarin ƙaryata haka ɗin da take ji akan shi tun bayan dogon sharhin da Safiya ta zaunar da ita ta yi mata. Gashi kuma ya tsire ta da idon, ta rasa yadda za ta yi magana har ta faɗa mai gaskiya. Ganin bai da niyyar kawar da idon shi gare ta, dole ta daure ta ce mai wani abu saboda ta san yin shirin nata bai da mafita. Ƙasa ƙasa ya ji muryarta tana cewa, ka san ai aure nufin Allah ne. Idan har Allah ya ƙaddara ni matarka ce kamar yadda mahaifina ke buƙata, to sai kuma ta shiru ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Murmushi Yusuf ɗin ya yi ɗan gyara zaman shi ya ce, Maryam, ki fitar da duk wani kunya da shakku ki magana. Dan har yanzu ban ji kin yi magana da nake son ji ba. Tabbas Maryam, na san aure nufin Allah ne, amma ni abin da nake son in ji shine Yusuf ina son ka, ko kuma a'a Yusuf ba na son ka. Da sauri ta ɗago kanta da ke duƙe ta kalle shi, shi ma ɗin ita yake kallo, sai ya ɗan ɗaga mata gira ya ce, yes, haka ɗin ne mana gaskiya. Kawai ta ce. Sai kuma ta ce, amma dai ai na yi maka bayani ko? Tuna dai abin da kika ce a baya, kawai kin ce aure nufin Allah kuma mahaifinki ke buƙatar ki. Da haka kenan ba ke kike buƙatar aure na ba. Har yanzu maganar mahaifinki ne kawai kike bi. Cikin sauri ta ɗago kanta don jin abin da ya ce tare da saurin cewa, in ji wa? Amsar da ta bashi shi ya ɗan sa shi dariya, don haka sai ya miƙe tsaye daga inda yake zaune. Wurin da take ya nufa kamar daga sama ta ja hannun shi cikin nata, sai kuma ta ga ya kai tsugune a gabanta. Ya ce, will you marry me? Jin hannun shi a cikin nata ya rintse cikin nashi, abin da bai taɓa faruwa da ita ba kenan. Ai ko nan take jikinta ya fara rawa don wani irin mugun tsoro ne ya shige ta a lokacin. Shi ko Yusuf yana ganin hakan ya fahimci halin da take ciki. Hakan ne ya sanya shi ƙara riƙe hannun nata sosai. A hankali ta ɗago idonta da suka sauya zuwa na mai kuka. Tana mai wani irin kuka, shi ma kallon nata yake yi cikin wani irin yanayi. Ido cikin ido kowa ke kallon ɗan uwa. Wani irin kallon da kowa da abin da zuciyar shi ke faɗi. Kallon ta yake ita ma dai kallon nashi take tun cikin tuhuma da ƙaguwa ya sake ta ba tare da sun daina ba. A hankali ya ɗago hannuwa zuwa bakin shi ya ɗan sumbata. Cikin wani irin sauri Maryam ta yi ƙoƙarin janye hannun nata da ya sha riƙo. Sai kallon ƙofa take yi da alamar kada wani ya zo ya riske su a hakan. Shi take yi wa gudu. Safiya ce ta yi murya tamkar mai waya tana cewa, hello. Ai ko nan take wani irin kunya ya lulluɓe Maryam. Irin kunyar da bata taɓa jin shi ba. Dan gani take Safiya ta ga halin da suke ciki. Cikin sauri da wani ƙarfi ta fuske hannunta ta yi masa wani irin kallo na dan me, ta yi wani ƙasa da kanta a lokaci guda. Ko shi Yusuf ɗin sakin hannunta ya yi ba tare da ɓata lokaci ba, don a zaton shi fitowa Safiya za ta yi a lokacin. Ya koma a kujerar da ya taso da farko ya ɗan kai bayan shi a kai ya kwanta. Yana mai da numfashi da sauri da sauri kamar wanda ya yi wasan tsere. Jikin shi ya je mai wani irin sanyi gaba ɗaya don irin yanayin da ya riski kanshi a lokacin da ya riƙe wa Maryam hannu. A lokacin Safiya ta ƙaraso falon ta wa Maryam ɗin wani irin kallo cikin wasa ta ce, lallai ma Maryam. My uncle kike ke faɗa miki hakan da har kika manta da cewa ina cikin ɗaki? Me uncle ke faɗa miki haka da har kika manta da cewa ina cikin ɗaki tun ɗazun? Gashi har na gaji da jiranki, na kai ga fitowa, dan ba gadin ɗaki na zo maki ba. Kallon Yusuf ɗin ta wanda idon shi suke a lumshe tamkar ba shi ba ne, wanda ya dagula wa ƙawar ta lissafi. Har take yin batun kuka. Kallon shi ta yi kamar ta yi mai magana, sai kuma ta fasa kusa da Maryam ta ɗan zauna.
Don ta kawar da shirin da suka yi a falon, kowa da abin da zuciyar shi ke sakawa. Safiya ce ke ƙoƙarin jan Maryam da ɗan fira don ta saki jiki. Maryam ta kasa cewa Safiya ɗin uffan. Sai dai ɗaga kai kawai da take tana amsa mata. Anti ce ta shigo ɗauke da wani roba tab da wake mai ruwan milik a ciki. Maryam wacce sai yanzu ta yi magana tun bayan halin da ta shiga, don haka har Safiya ta gaji da fira da ita. Yusuf wanda ke zaune a gefe ba tare da ya ce wa kowansu komai ba, sai tunanin zuci kawai yake yi. A cikin ranshi duk ya daburce, tsam ya miƙe yana mai yi wa anti sai an jima, jiki ba ƙwari. A lokacin da ya isa gidan shi, zama ya saman wani kujera sai tunani kawai yake. Zuciyar shi ta ce mai addu'a ce kawai ta kamace ka. Ka roƙi Allah, shi ne kawai zai kawo maka mafita. Abin da zuciyar shi ta dinga raya mishi kenan a lokacin, a take kuma ya amince da hakan. Don haka da sauri ya miƙe zuwa bathroom ɗin shi inda ya ɗauro alwala. Ita ko Maryam bayan fitar shi suka haɗa ido da Safiya, sai kawai Safiya ta kwashe da dariya. Wani ɗan filon kushin da ke a gefen Maryam ta ɗauka ta jefa wa Safiya ɗin, inda ta cafe shi a hannunta. Tana ci gaba da yi wa Maryam ɗin dariya har da ƙyalƙyalawa. Anti Dije ta gane me suke nufi, amma sai kawai ta share su tamkar bata fahimce su ba. Dan ta kawar da zancen sai cewa ta yi ɗan wake take son yi da wannan waken da aka bata, gashi kuma milk color ne, zai fi kyau ga dahuwa. Sai a lokacin Safiya ta ɗan rage sautin dariyarta ta ce wa anti, ai ko zai yi kyau sosai da ɗan wake. Har zuwa yamma Safiya na gidan, sai a lokacin Jibrin ya zo ya ɗauke ta, ya maida ita gidansu. Agogon da ke ɗaure a gidan ya nuna 10 saura na dare yanzu. Hakan ya ba wa Anty Dije tabbacin cewa Yusuf ba zai shigo cin abincin dare ba kenan yau. Don haka ta umarci Maryam da cewa ta rufe masu gida don dare ya yi. Wanka dai ta shirya cikin kayan barcinta, wando da riga masu ruwan light green. Ta ɗaure kanta da ribon kamar kullum, ta kawo gyale ɗan ƙarami ta ɗaure kan nata da shi. Zaune take bakin gadonsu tana addu'ar shiga barci kamar yadda ta saba. Wayarta ne ya ƙara a lokacin, alamar kira ya shigo mata. Ta ɗan jima tana kallon wayar tana tunanin me zai ce mata kuma yanzu. Har wayar na batun katsewa ta kai hannunta ta ɗauka tare da yin sallama cikin wata murya. Muryar wacce ta sa Yusuf ƙara rikicewa da jin tare rasa irin amsar sallamar da zai mata. Tunani ya fara yi bayan ya karɓa wayar yana mai cewa shin wai dama haka wannan yarinyar take tun farko ko dai yanzu ne ta koma haka? Jin muryarta tana gaishe shi ya sa shi saurin tuna cewa a saman layi yake fa. Amsa gaisuwar nata ya cikin wani murya da zaka zaci ba tashi ba ce. Shiru ne ya biyo bayan gaisuwar, amma sai Yusuf ɗin ya yi ƙoƙarin kawar da shirin nashi. Maryam, ina abinci na? Ya tambaye ta cikin wani murya tamkar ba tashi ba ce. Uncle, abincinka yana kicin mana. Ko ka zo ne mu buɗe gida? Sai da ya yi murmushin jin yadda ta ruɗe a lokaci guda ya ce, no, na hutar da ke ne. Ni ina gidana ai, yau ba na jin cin abinci sam. Kawai sai Maryam ta tsinci kanta da tambayar shi ko saboda me? Ya ce saboda ke Maryam. Yau kin sa ni a cikin wani yanayi, kin ruɗa min zuciyata kwata-kwata. Ba ni da sukuni yau. Maryam yadda ta yi tamkar Yusuf yana ganin ta a fili don nuna kanta ta yi tana tambayar ita. Sai da ya ɗan lumshe idon shi tamkar Maryam tana ganin shi a fili ita ma. Ya ce yes of course ke Maryam, dan kin sa duk na wani susuce a kanki. Idonta ta ɗan rintse saboda baƙon yanayin da take ji a yau. Uncle ɗin ya koma mata tamkar wani baƙo wanda bata taɓa gani ba a rayuwarta. Daga haka ya ci gaba da ɗan mata kalamai masu daɗi a hirar nasu. Maryam wacce sam ta kasa sakin jiki da shi, sai amsawa da i ko mm take yi, su ne kawai amsar nata da take iya bayarwa. Har zuwa ɗan wani lokaci sannan ya mata sallama. Sannu-sannu ya dinga ɗan janta da hira tana ɗan sakin jiki, wani lokaci tana hira da shi sama-sama a kunyace. Wannan ɗan kwanakin da suka yi ɗan sabo Maryam ta ƙara haddace ko waye Yusuf ɗin. Tsaf ta karanta halayen shi saboda shi mutum ne wanda ke da wata irin bauɗaɗɗiyar ra'ayi. Idan har ba sanin halin shi kai ba, da wuya ka iya fahimtar shi. Gashi muskili irin na ƙarshe ɗin nan, gashi da saurin fushi. Abu ɗan ƙanƙani zai ɓata mai rai amma kuma sai dai yana da saurin saukowa daga fushin. Ga yin alheri a gurin shi tamkar zubar haɓo daga hanci.
Alherin shi irin ta bajinta ce, sai gurin da mabuƙaci na gaskiya yake yin ta. Abubuwa da dama Maryam ta fahimta daga gare shi a lokaci guda. Ko dan da farko bata damu da yanayin shi ba ne saboda ƙyamar da ta ɗora mai na ba gaira babu dalili. Tafiyar shi ya zo kusa, don haka ji yake yi tamkar kada ya koma a wannan lokacin. Amma kuma ya zamar mishi dole ya koma ɗin saboda harkokin shi da ke can. Dama abin da ya ƙara tsayar da shi akan binciken da yake yi a shagon mahaifin shi ne. Ba dai rai ya so ba ya salama da su ya koma Abuja cikin jin wani iri. Sai bayan tafiyar shi ne Sadiya ta samu labarin cewa ai ya koma. Duk da ta san cewa wannan zuwan da ya kawai dai haƙuri ta yi ta yi, don ba wani kulawa da ta samu daga gurin Yusuf ɗin sosai. Jin shi shiru da ta yi ne ya sa ta bugowa Jibrin tana tambayar shi ko Yusuf ɗin yana garin Kontagora har yanzu. Amma sai kawai ta ji cewa wai ai Yusuf ɗin ya koma. Sadiya wacce wayar ya kusa sulluɓewa daga hannunta saboda kaɗuwa, hankalinta ya mummunar tashi, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Jibrin ta ƙara kira tana tambayar shi ko me ya fahimta a kanta gurin Yusuf. Bai ɓoye mata komai ba, ya fayyace mata akan zancen. Wani irin mummunar faɗuwar gaba ta ji bayan ta ji cewa wai ya samu wata. Sai yanzu ta gane ta kuma fahimci ko me yasa Yusuf ɗin duk zancen shi akan anti ne. Idan ita kuma Anti Dijan ashe makircin da take kullawa kenan don su mallake shi su haɗa shi da Maryam ɗin yarinya ƙarama da ita. Gumi ta ji yana fito mata don jin wani irin zafi da ke fitowa daga cikinta. Ji take yi tamkar an watsa mata ruwa ne a lokacin. DJ, kin yi kuskure a rayuwarki in har kina tunanin za ki iya raba ni da Yusuf a lokaci guda. DJ, sai na raba ku da Yusuf, sai na dasa tsana da gaba a tsakaninku. Ta kai wa hannunta guda naushi tana cewa daga yau zan fara yaƙi da duk wani wanda ke da hannu a cikin wannan maganar. Sannan a hankali yake saukowa a matakalar jirgi, sanye yake cikin shiga irin tasu ta mutanen ƙasar waje. Sai 'yar farin glass da ya zauna mai a ido ɗakwas kamar an auna shi. Daga inda yake hango shi yana saukowa a hankali, murmushi ya don ganin abokin nashi wanda ya mai tafiyar bazata. Duk da sun daɗe ba su ga junansu ba, kowansu ya ga ɗan uwa ya canza a lokaci guda. Hugging ɗin juna suke cikin farin ciki da jin daɗin ganin junansu. Surprise! Sony ya ce wa Yusuf bayan ya ɗan bubbuga ma Yusuf ɗin baya. Hannu riƙe da juna suka wuce gurin da ake ajiye motoci. Direct gidan Yusuf suka wuce, inda suka samu taro daga kakan Yusuf ɗin. Kakar Yusuf ɗin wacce ke ta farin ciki da ganin Sony ɗin. Sosai Sony ya saki jiki ya kwashi girkin gargajiyar da aka yi musu tsaf. Ya zauna ya baje ya kwashi abin shi. Shi ma Yusuf ya ji daɗin wannan irin sakin jikin da Sony ɗin ya yi. Wani tsadaddan hotel aka kama ma Sony ɗin tare da 'yan rakiyar shi su uku. Sai bayan ya huta na Yusuf ya same shi cikin shirin shi. Yana sanye cikin jallabiya fara ƙal, sai wata 'yar farar hula da ya sa a kan shi. Hannun shi yana riƙe da wani ɗan farin tasbaha mai kyau yana ja a hankali. Sony, wanda a lokacin yana zaune yana game tare da wata 'yar zuƙaƙƙiyar budurwa wacce da gani 'yar ƙabila ce. Tun shigowar Yusuf ɗin Sony ya kalle shi sai da ya ji gaban shi ya faɗi. Saboda irin yadda ya ga Yusuf ɗin ya yi mai wani irin kwarjini a ido. Za ka ce wani babban malami ne idan ka gan shi. Gurin zama Sony ɗin ya nuna ma Yusuf don ya zauna ba tare da ya ƙara ko da saƙon a gurin ba. Ya juya zuwa wurin ɗan ƙaramin koridon da ke ta wajen ɗakin ya tsaya. Sony, wanda ya gane komai Yusuf ɗin ke nufi, dole ya sallami yarinyar da suke zaune tare. Saboda ya gane cewa saboda ita ne Yusuf bai ƙaraso gurin ba. Sun kai wani lokaci tare suna tattaunawa akan harkar business ɗinsu. A nan Sony ya gane cewa Yusuf na son ƙarin taimako a harkokin shi don bunƙasa harkokin shi. Bai wani ce ma Yusuf ɗin komai ba a lokacin saboda shi kaɗai ya san me ya nufa a zuciyar shi. Washe gari suka kama hanyar ƙauyen kakannin Sony ɗin don halartar bikin mutuwar ƙanin mahaifin Sony ɗin wanda ya rage mai a matsayin ɗan uwa na kusa da shi. A zaton Sony Yusuf ba zai halarci bikin ba, amma sai ya ga cewa da shi aka yi komai na bikin binne gawar mutumin. Bayan sun dawo Abuja da kwana 2 ne suka ɗan zagaya guraren masana'antar Yusuf ɗin tare da Sony. Daga ƙarshe cikin ofis ɗin Sony suka baje inda aka kawo musu ɗan abin taɓawa. Wayar Yusuf ce ta yi ƙara a lokacin kamar kada ya ɗaga, amma sai kuma ya kai hannun shi ya ɗauki wayar. Maryam Black ya gani a screen ɗin ɓaro-ɓaro. Abin da ya sa shi ɗan murmusawa kenan. Ya yi mamaki matuƙa ganin Maryam ce ta kira shi yau da kanta. Da sallama ya ɗauki wayar yana mai ɗan furzar da iska a bakin shi. Ita ce tare da faɗin, Ina kwana?" Bayan sallamar da Yusuf ya mata. A hankali ya amsa a nashi ɓangaren yana mai lumshe ido don jin daɗin muryarta da ya ji. A daidai lokacin Soni ya ɗago kai don ya tambaye shi akan wani takarda da ke riƙe a hannun shi. Ganin yanayin da Yusuf yake ciki ya sa Soni mamaki saboda bai taɓa ganin aminin nashi a cikin yanayin shauƙi ba. Dan da gani ko ba a faɗa maka ba ka san cewa ya faɗa tarkon soyayya ne. Muryar Maryam ce ke cewa Uncle Aslam ne ya ce a kira maka shi ku gaisa. Murmushi ya yi tare ta ji shi har cikin zuciyarta. Wani irin abu ta ji ya daki zuciyarta a lokaci guda kamar ya ɗan tsikare ta. Bata san lokacin da ta limshe idonta ba ta kai kwance daga inda take zaune bakin gado. Shi ma Aslam da ke kusa da ita yana jiran ta bashi waya ya yi magana da uncle ɗin shi. Binta ya kwanta a gefenta cikin kashe murya yaron ke faɗin, "Little little mom, ba ni wayar mu yi magana please." Ɗan harara ta kai wa yaron don ya bar ta ta ƙarasa wayar ta tukun. Muryar Yusuf ɗin ke ce mata, "Ke ba ki da magana da ni kenan ko? Sai Aslam ne zai ce ki kira ni?" Cak ta ji numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa don jin muryar Yusuf ɗin da ta yi. Yana mata wani sauti a cikin kunnuwanta. Ƙara murginawa ta zuwa ɗayan ɓangaren gadon gefe guda. "Hello, Maryam, ba kya ji na ne? Hello." Shiru tai tana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa tana wani ɗan lumshe idonta. "Okay, tunda ba za ki magana ba, sai ki bani Aslam ɗin shi. Shi da ke son mu gaisa da shi sai mu gaisa." Ai bata san lokacin da ta miƙe daga zaune ba tana cewa, "Ai ina sauraron ka uncle, kawai dai ban san me zan ce ba ne." Maganar ta ya sa Yusuf ɗan juyawa da kujerar shi yana wani lumshe idon shi don jin daɗi. Muryar shi cikin wani yanayi da sai ka saurara da kyau za ka gane me yake cewa. "Da me kike cewa idan AA ya bugo miki waya a lokacin?" Wani irin juyi Maryam ta yi ta mai da idonta ta rintse su gam tana jin wani irin tuƙuƙi a zuciyarta a lokaci guda. Da Uncle ya sani da bai kira mata sunan wannan mayaudarin ba a cikin wannan yanayin da take na shauƙi. Miƙawa Aslam wayar ta yi ta juya ta ba da baya tana mai fuskantar bangon ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.